Irin su Tanka Galadanci, irin su cikin roka. Ka san roka ko mota itacen nan? Wallahi idan sun bar Kwankwasiya ba abin da zai faru da ita. Ba ai shi dama Tanka Galadanci ai ba zan da bisa ga girmamawa tsintattan mage ce. Shi ya san tsintattan mage ce. Lokacin da ya zo ofis ɗin Abba, ni a gabana ya kawo kanshi. Ba wanda ma ya rako shi, shi da kanshi ya kawo kanshi, ya ga cewa dole ne wannan tsarin ya taho ya bar gidan Shekarau ya ƙyale su Ganduje ya zo wannan gurin. Shi ya kawo kanshi, ba wani rako shi ba. Kuma yanzu da ya tafi ya ga maka shi da ya tafi. Shi dira akan Madugu a siyasance a jihar Kano kamar kana rusa kanka da kanka ne. Yanzu dan ka Galadanci ka gwada mutane cewa kai a siyasan ma local ɗan siyasa ne, kuma ɗan firamare, kai ɗan naziri ne ma.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Muna ma Allah godiya yadda ya ba mu nasara aka fidda dukkanin wa'annan 'yan takarkari na ƙananan hukumomi. Wanda Allah ya ba, Allah ya bashi, wanda kuma Allah bai bashi ba, shi ma akwai hikima. Muna kira ga al'umma kamar abin da muka faɗa a baya, in ka sama Allah ne, idan ka rasa Allah ne, babu wani wanda yake ba da mulki sai Allah. Mutane lokacin da suke nema suna cewa muna nema a gurin Allah, to lokacin da baka samu ba kuma sai ka ce ai wani ne ya hana ka. Wannan matsala ce a tauhidance. Muna gaya mutane in ka samu Allah ne, idan ka rasa Allah ne. Duk duniya babu wanda ya isa ya baka ko ya hana ka sai Allah. Kuma al'amarin Allah abu ne da yake a rubuce. Mu musulmai ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa duk abin da yake rabonka ne tun kana cikin mahaifiyarka an rubuta zaka samu, na alkhairi ne ko akasin haka. To ya kamata mu ɗauki tauhidi da matuƙar muhimmanci. Kuma a wannan gaɓar muna yi ma dukkanin wa'anda suka samu jan kunne cewa wannan fa makaranta ce suka shiga, sun shiga sabuwar makaranta. Dama mun ce za a yi sabon ilimi, duk wanda ya yi takara sabuwar rayuwa ce, sabuwar makaranta ce. To yanzu kowa ya je ya yi darasi, wanda ya samu ya ga darasin rayuwa, wanda bai samu ba shi ma ya ga darasin rayuwa. Abin da muke so mutane su ƙaunaci Allah, su ci gaba da hidimta ma al'umma tsakani ga Allah, kuma a so juna tsakani ga Allah. Duk abin da za ka yi na rayuwa ka yi ƙoƙari ka sa Allah a ciki.
Injiniya, cewa suke wai ita wannan siyasa fa, musamman a tsarin ku na Kwankwasiyya, a duniya ake mora. Wasu da yawa daga cikin waɗanda suka tsaya takarar nan gani suke in sun samu wani ladan gaba aka ba su na irin wahalar da suka yi musamman a tsarin. Ba ka gani dole waɗanda suka rasa ko waɗanda ba su samu ba su koka?
To Alhaji na Madina, magana in dai magana wai idan dole idan ka wahalta ma jam'iyya in an zo dole sai an baka, in dai wannan ake kallo, mu me za mu ce? Ni fa nake gaya maka duk cikin wa'anda ake magana 'yan takarkarin gaba ɗaya na local government ɗin ma ni zan maka jam'u. Wallahi azim nake gaya maka gaba ɗayan su na local government ɗin, portfolio government ke da su ko? To in ana magana wahala wahala, sai dai ka ce kila ba maki kafin ba da gudunmuwa da kuɗi, amma in dai wahala ce ta jiki da ƙauna ta tsakani ga Allah, ba wanda ya gwada mana. Yau da kafa gwamnatin ba shekara 2 aka yi ba, akwai abin da mu gwamnan ya mana ko akwai abin da Madugu ya mana, amma mun canza soyayya. Abin da muke alfahari shi shine me ana faranta ma al'ummar jihar Kano, ana yin abin da al'umma suke amfana. Kuma mun sani cewa a musulunci duk abin da ka taimaka aka yi abin alkhairi kwa ɗaya, to kai ma fa kana lada. Idan ka taimaka aka yi na sharri, kai ma kana lada. To kana da alhakin wannan abin. To wannan ladai da muke samu, wannan addu'o'in da bayan Allah suke ma gwamnati don aka yi abin alkhairi, mu wannan ya fiye mana komai riba.
Wai kuma cewa suke wai ku ne makafin da kuka rage a Kwankwasiyya, da a ce idanunku ya buɗe a tuni kun sauya sheƙa.
Ba maganar makanta ba ce. Ni dai a cikin waɗanda suke zuwa, kana ganin wanda ke zuwa ya gaya mu gwamna ya ce ya ji tsoron Allah? Ai mu in dai an sauka sai mun faɗa. Ka gane ko? Saboda ni na gaya maka cewa wallahi azim na fi jin tsoron Allah sama da kowa a cikin harkar nan. Kuma abin nan mu abin da muka ɗauke ta, mun ɗauke ta al'amari ne wanda muke yin tawassali da shi, Allah ya dube shi ya sa shi cikin kyakkyawan mizanin mu, kuma ya sa ya zama sanadiyar shigan mu aljanna. Saboda haka in gwamna yayi za mu faɗa, idan Madugu yayi za mu faɗa.
Injiniya, in ka kalli musamman ƙananan hukumomin birni, irin rabon takarar da aka yi ko kuma bayar da takara da aka yi, kana gani kuwa anya an duba an yi abin da ya kamata, musamman ƙananan hukumomin birni da kuma ta Nasarawa da sauransu da Gwale?
Eh to alhamdulillahi, idan ka ɗauko Nasarawa dama mun yi kira mun ce a mu ogan ɓoye. In dai cancanta ne kuma da wanda zai iya kowane irin yare, da wanda zai iya ƙwato ma Kwankwasiya mutuncinta da kare mata mutuncinta, to in ka ɗauko Ogan Ɓoye, kamar Ogan Ɓoye shine ma kwamanda, shi kamar kwamanda ne na askarawa wa'anda suke na local government. Idan ka ɗauka cewa kowanne chairman local government kwamanda ne a local government ɗinsa, to kuma shi Ogan Ɓoye shine chief of army staff.
nasu. Saboda haka Ogan Ɓoye shi kaɗai magayya ne. To mun ji daɗi da aka bashi. Sauran guraren da aka yi, akwai abubuwan da an yi na daidai, an yi wasu abubuwan, amma me ka gane cewa al'amarin rabo ne. Yanzu ai mun ce Fage a ba sanata. Me yasa muka ce a ba sanata? Saboda sanatan nan ya sha wahala, yau an zo an mai sakataren gwamnati. To ka gani, an gode ma Allah. Bashir Sanata mun ce a yi mashi, shi ma an mai sakatare. Ai ana yi da kai ba a yi da kai.
Amma su fa magoya bayansa ne suke gani tun tale-tale yake wannan tsarin, in dai za a ba wasu irin su Ogan Ɓoye takara ta shugaban ƙaramar hukuma, ya kamata a ce su Bashir Sanata su ma an dube su an ba su wannan takara ta shugabancin ƙaramar
Ba tsarin su ba ɗaya ba ne. Shi kan shi Bashir Sanata ya san cewa Ogan Ɓoye senior shi ne a layin nan. Magana ta gaskiya, ka gane abin da ke nufi? Ai duk mutanen mu ne dukkanin su. Bashir Sanata babban abokina ne kuma amini na ne, amma magana in ana magana su Ogan Ɓoye, ai magana ta ai ba za ka ɗauko ka ce wai duk abin da aka yi ma Ogan Ɓoye a Kwankwasiya ya zama dole a yi mai kan tsammanin ka ce wai da shi da Bashir Sanata ɗaya ne. A'a, akwai bambanci.
Amma ƙaramar hukumar nan fa ta Nasarawa har su Jarumi Sani Danja ne suka fito wannan takara, amma kuka yi watsi da su, duk ba ku dube su a wannan harka ba.
Su kansu san Ogan Ɓoye ya fi su cancanta. Ni abin da nake so in jawo hankalin al'umma a nan gurin, kada mu je mu kama wani magana. Abin da Allah ya riga ya yanke hukunci ya kai ya yanke, rufi atil aqlam wajabfatis suhuf, an riga an gama, magana ta ƙare. Abin da muke gaya ma al'umma shine mai su riƙe amanar al'umma kuma su ɗauki darasi. Kuma sannan abu na gaba, ina roƙon mai girma gwamna, kai adali ne, kai mutum ne uba kuma mai kishi. Wa'annan bayan Allah akwai da yawa wa'anda suka aje muƙamansu, wanda kuma wannan muƙaman nasu shine suturarsu, shine rigarsu. Mai girma gwamna, sun aje kuma ba su tsaya sun yi shawarwari ba ne wanda ya kamata su shawara, dan akwai wanda inda sun yi shawara da waɗanda suke suna da gogewa a cikin layin, ba za su je su aje mukamin su ba, su je su je neman abin da sun san cewa su kansu sun san cewa wasa ma suke yi. To muna mai kiran mai girma gwamna, dan Allah duk wanda ya aje mukamin shi ya tafi neman takara, dan Allah a dawo mai da mukamin shi.
Yanzu wasu na cewa
A ba mutanen nan su ci gaba da taimaka ma gwamnati su samu rufin asiri, kai a masa dariya.
ya Sa kafarsa ma ya riga ya tafi ya bar gwamnan da sauran rigingimu, musamman na rabon mukamai a takarkarin kansiloli da sauransu. Yanzu ana can ana ta kikikaka a jam'iyyar ta kuma da gidan gwamnatin Kano.
To ai mu a tsari na Kwankwasiya, inda ba dan Allah ya azurta mu da Kwankwaso ba, wallahi azin nake ga maka, wannan abin da za a fidda in takarkarin nan, in baka wasa ba, da yanzu ana ce maka ana kokona tawi a wasu wuraren, da yanzu ana ce maka ana kaza da kaza a wasu wuraren. Amma Madugu ya zo ya jajirce kuma ya yi abin da duniya he da ta yaba mashi, an gode mashi, ya zama uba. Yanzu ka ɗauka ba kwanan aka yi zaɓen PDP ba, da aka yi zaɓen PDP na mazaɓu ne fa aka yi, amma ka duba ka ga irin rigiman da suka taso. Amma yanzu ana magana kujerar ciyaman. Ka san lokacin da aka yi magana kujerar lokacin da Ganduje firamare ɗinsa
Waya su cewa aka sun fi ku sanin 'yancinsu da kuma tsarin yadda ya kamata siyasa ta tafi.
Ai ba inda aka san yanci ba kuma inda ake da yanci a siyasance irin Kwankwasiya. Saboda me? Uba ya haɗa 'ya'yan shi, ya masu nasiha, ya ba wanda ya kamata a ba haƙuri a ba haƙuri, wanda ya kamata a ba a ba. Ai shine uba. Kada ka yadda ka ce zaka bi 'ya'yanka su ta rigima kan abu ɗaya, su ta kokawa.
Yanzu ana ba da haƙurin, a yau aka samu wani ɗaya daga cikin mataimakan gwamna na musamman, Abdullahi Tanka Galadanci, ya ajiye muƙaminsa.
Ni Tanka Galadanci na so a ce da ya aji a matsayin shi na dattijo wanda yake tsohon ɗan siyasa ne kuma gogagge, ana yaba mashi wajen jajircewa. Na so a ce da ya aje mukamin shi kawai tafi salin alin, ba sai ya jira akan Madugu ba. Shi dira akan Madugu a siyasance a jihar Kano kamar kana rusa kanka da kanka ne. Yanzu Tanka Galadanci ka gwada mutane cewa kai a siyasan ma local ɗan siyasa ne kuma ɗan firamare, kai ɗan naziri ne ma. Saboda me? Abin da ka zo kana magana wai Abba, na ji maganganun shi na cewa wai Kwankwaso wai bai taimaki Abba a shari'a ba, bai taimaki Abba a harkar rigimar masarauta ba. To kai Tanka Galadanci, shi Abban ne ya gaya maka ya ce bai taimake shi ba? Kuma abin da nake son ka gane, idan ka zo kana son wai ka taɓa Kwankwaso, wai kana son ka burge Abba, to kamar kana zagin uba ne kana son ka burge ɗa. Wannan abin da kake yi kuskure ne, ka riga ka yi shi.
To amma haka za a ci gaba tafiya kenan.
Kuma ni
Kun gamsu a ci gaba da tafiya a haka tsarin naku, duk wanda aka mar ba daidai ba ya ba ku muƙamin ku ya aje jam'iyyar kenan?
A ai baka sani ba, ai shi da Tanka Galadanci, ai ba zan da bisa ga girmamawa tsintattan mage ce. Shi ya san tsintattan mage ce. Lokacin da ya zo ofis ɗin Abba, ni a gaba na ya kawo kanshi, ba wanda ma ya rako shi, shi da kanshi ya kawo kanshi. Ya ga cewa dole ne wannan tsarin ya taho ya bar gidan Shekarau ya ƙyale su Ganduje ya zo wannan gurin. Shi ya kawo kanshi, ba wani ya rako shi ba. Kuma yanzu da ya tafi, ya ga maka shi da ya tafi. Ai shi ina tsammani yanzu a gidan Tanka Galadanci, ina tsammani yanzu haka ƙuri'an matarsa da ƙuri'ar ƴaƴansa duk ƙuri'ar Kwankwasiya ce. Shi ni ina ganin cewa kawai shekaru ne, ka san in shekaru suka yi mutum yawa, lokacin zai kama lissafawa ba daidai ba.
Wai yanzu idan kuna rasa irin su, musamman wanda ake gani suna da ɗan magoya baya kuma sun isa su faɗa a harkar siyasar gwamnatin Kano ko kuma jihar Kano, ba ka gani anya akwai babban ƙalubale tattare da tunkarar zaɓen da kuke riga kuka shirya ko kuma kuke kurin cewar ma kun riga kun ci an gama na 2027?
Ni abin da nake son gaya mako, Malam na Madina, magana ta gaskiya, shi Tanka ya sani, mu 'yan Kwankwasiya mun sani, duk wanda ke cikin jihar Kano ya sani, irin su Tanka Galadanci, irin su cikin roka, ka san roka ko mota itacen nan, wallahi idan sun bar Kwankwasiya ba abin da zai faru da ita. Ba a Galadanci yake ba, a Galadancin ya zo ya faɗa mana, ya ce mana cewa shi yanzu a Galadanci ya isa magana da zai iya kawo akwati ko ya sa a ci ko ya sa ka a ci. Ni abin da ke gaya masa cewa ya sani cewa ba magana Galadanci ba, Gwale gaba ɗayan ta Kwankwasiya ce. Kuma kuskuren da ya tafi salin alin bai taɓa kima Injiniya Dr. Rabi'u Kwankwaso ba, wallahi babu ruwanmu da shi. Mu abin da muke gaya mai, mun san raban shi ne ya ƙare, kila shi yasa ya tsallake ya koma can ɓangaren. Duk inda ma yake tunanin zai koma ya koma, duk inda zai je ya je. Kuma irin su duk inda suka je dama a ɓangaren rigima ake rigima, zama rigima da su. Ba za ka taɓa jin ya je gobe an zauna shiru da shi.
Menene saƙon injiniya na ƙarshe?
Ni saƙona na ƙarshe da nake aikawa da shi shine me? Dukkanin wa'anda suke ganin cewa wai dan an saba musu wai matakin za su ɗauka shine wai kawai su tsallake su bar Kwankwasiya, ba su yi kansu adalci ba. Su gane cewa abin nan madugu ba shi ke bada mulki ba, Allah shine ya ce: Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tu'izzul mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Mulki ne Allah ne, Allah baya bada mulki. Kuma wannan abin da ya faru tun ran gini tun ran zane, wallahi tun da aka halarci duniya Allah ya san cewa ga wanda zai zo ya zama ciyaman, ga wanda zai zo iyakan toma zai. Al'amari ne a gurin Allah wanda yake a buɗe. Abin muke gaya mutane, ba lalle ba ne sai an bata maka. Lokacin da kake farin ciki, a daidai lokacin nan fa ko kai aka ba din kuma wani baƙin ciki zai yi, wani zai ga ba shi aka ba ba. To saboda haka tunda ma mun riga mun ga muku tan abu tun da farko, abin nan fa ƙwaya ɗaya ne, ko mutane wani gun ma sama da mutum 20, wani gun sama da mutum 10. To a yi haƙuri, duk wanda Allah ya ba a ɗauka hukuncin Allah ne, a zo a mara baya Kwankwasiya, uwa ɗaya uba ɗaya, a zauna lafiya. Wannan gwamnatin duk wanda ke tunanin wai zai tsallake ya batta, wai zai karya ta, wallahi waje da kan shi yake. Saboda kullum al'umma suna cewa hasbunallahu wa ni'mal wakilu, Allah ya sa Abba ya huɗu ya ƙara huɗu.